محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمته وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjinawa sun tabbata ga Allah mahalicci mai komi mai kowa, wanda a cikin ikonsa ne da ƙaddarawarsa ya sake ƙaddartar mu da fara gabatar da wannan muhimmiyar ibada ta azumin watan Ramadan. Yau muna 2 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1245, wanda shi ya yi daidai da 12 ga watan uku, haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2024. Mun haɗu da ‘yan uwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na biyu a garin Illela, wanda ke unguwar Kanikawa, a daidai wannan lokaci, ba don komai ba sai don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, bisa ga umarni na ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna da suka ba mu umarni cewa wannan shekara ta 1445 za mu gabatar da tafsiri a wannan masallaci. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka mai yawa a cikin wannan karatun, ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da yin bayanin abin da yake daidai, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta a cikin wannan Alƙur'ani mai girma. Muna kuma roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara sanya albarka ga wa'annan shugabanni namu suka ba mu wannan umarni na fara wannan tafsiri a wannan masallaci mai albarka. Allah ya sanya ma rayuwarsu albarka da mu da su gaba ɗaya. Allah ya sa abin da za mu aikata da mu da su gaba ɗaya ya amfane mu gobe alƙiyama. Allah ya sa mu yi don neman yardarsa. A karatunmu ko tafsirinmu za mu ɗora ne daga inda muka tsaya a inda muke gabatar da tafsiri duk sati, masallacin bakin garkar Alhaji Isa Mai Fata, wanda muke gabatarwa ranar Attanin da Talata, wanda muna cikin Suratul Baqara, kuma ina jin muna aya ta 105, akan ta muka tsaya wancan karatun namu, kuma akan wannan karatun a inda muka tsaya da yarda Allah a nan za mu tashi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Kamar yadda na faɗa, a wannan karatun namu mun tsaya aya ta 104, za mu tashi aya ta 105 a cikin Suratul Baqara.
Inda Allah ta'ala yake ba mu labari dangane da halayen Yahudawa da ɗabi'unsu na nuna ƙiyayya da gaba da rashin ƙauna da soyayya tsakaninsu da musulmai, da kuma irin abin da suke buri a kowane lokaci zuwa ga ainihin musulmai. Allah yake ce mana: ma yawaddu alladhina kafaru.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Allah ta'ala yake sake gaya muna, domin ayoyi guda biyu da suka gabaci wannan aya, tun daga wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman har zuwa wannan aya, Allah yana ba mu labari dangane da makirci da ƙulle-ƙulle da nuna ƙiyayya da gaba da Yahudawa suke nunawa ga musulmi tun can azal, kuma ba za su gushe ba suna nuna gaba da ƙiyayya da adawarsu ga musulmi har zuwa tashin ƙiyama. Ayar farko a cikin wannan shafi da Allah yake ba mu labari, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, malaman tafsiri sun gaya mana dalilin saukar wannan aya shine Yahudawa na lokacin manzon Allah sallallahu alaihi, na Yahuda na lokacin Annabi Sulaiman, watan sun kasance suna takawa sararin samaniya, suna sauraro maganganu daga mala'iku na umarnin da ake ba su zuwa ga bayan Allah a doron ƙasa. Idan suka taka suka hau, sai su jiyo wata kalma ɗaya daga cikin kalmomi da za su jiyo daga mala'iku, sai su zo su ainihin faɗa ma mutane cewa ai nan gaba za a yi kaza. Idan an ba mala'iku umarni ne cewa za a yi ruwan sama a gari kaza, suka sato wannan kalma, sai su dinga yaɗawa cikin jama'a cewa ai nan gaba a rana kaza za a saukar da ruwan sama a daidai lokaci kaza. Da wannan, idan suka faɗi wannan magana ɗaya ta tabbata, sai su yaɗa ƙarya kusan 70 da wani abu ƙarƙashin wannan kalma ta gaskiya guda. Don haka sai suka yaɗa cewa ai su shaiɗanu sun san gaibi, su sun san abin da yake ɓoye, domin suna ba da labarin abin da za a yi kuma ya tabbata za a yi abin. Don haka a wannan lokaci sai Annabi Sulaiman ya kama wa'annan mutanen, ya amshe rubuce-rubucensu da hatimansu da abubuwan da suke bugawa wanda suke yada cewa lalle sun san gaibi, sun san abin da a ɓoye. Annabi Sulaiman ya ɗaga ainihin kujerarsa ta gadon mulki, ya ɗora wannan ababen ƙarƙashin kujerarsa. Sai zamanto daga wannan lokacin ya zartar da ainihin watan hukunci ga dukkan wanda ya ji ya sake yada irin wannan magana cewa bokaye sun san abin da a ɓoye. Don haka ya kashe wannan aiki, ya yaƙi masu wannan aiki, masu yaɗa bokanci da sihiri da tsahi. Don haka ga sai dukkan abin da suke amfani da shi ya kama su, ya ɓoye su, ya sanya ƙarƙashin kujerar mulkinsa. Bayan haka lokaci ya tafi, Allah ya karɓi rayuwar Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Bayan cikawarsa, sai gashi lokacin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wa'annan Yahudawa suka fito da wa'annan hatiman inda aka ɓoye su, suka fito suka dinga karanta mutane cewa ai Annabi Sulaiman Ya mulki mutane ne da tsuntsaye da aljanu da dabbobi, ba kan komai ya mulke su ba sai dan kawai sihiri. Ashe shi matsahi ne, masihirci ne, shi ne sa ya ainihin wato mulki aljanu da duwatsu, a aljanu da ainihin a tsuntsaye da dabbobi. Ya zamanto yana da iko a kansu kuma yana da mulki a kansu. Ba komai yasa ya mallaki wannan ba face sihiri da tsahi da yake yi. Don haka sai suka fito da wa'annan hatiman da wa'annan rubuce-rubucen da wa'annan bayanan, suka ce kuma gashi ƙarƙashin kujerar Annabi Sulaiman aka firkar da wa'annan ababe. Don haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya saboda ƙaryatar da su. Allah yake cewa wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman har zuwa ƙarshe. Allah yake cewa wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru. To tun daga wannan aya har zuwa wannan aya da muka karanta yanzu, abin annabi shine ana nuna muna yadda Yahudawa suke ba su gushe ba suna nuna adawa da ƙiyayya zuwa ga musulmi tun daga wancan lokaci har zuwa ranar tashin alƙiyama. Allah yake cewa ma yawaddu allazina kafaru, haƙiƙa kafirai, min ahlil kitabi, daga cikin Yahudawa, ba sa gurin, walal mushrikina, haka nan ma mushrikai ba sa gurin, an yunazzila alaikum min khairin min rabbikum, wato a saukar da wani alkhairi daga Ubangijinku. Alkhairi a nan shine wahayin Allah. Yahudawa da mushrikai, mun riga mun san akwai bambanci tsakanin Yahudawa da mushrikai. Yahudawa wasu mutane ne da suke iddi'ai cewa suna da addini, kuma addini samawi, addini da Allah ya aiko daga sama, kuma ya aiko musu da annabi, kuma ya aiko musu da littafi shine at-Taura, kuma ya aiko musu da ainihin a manzo shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ya ma aiko musu manzanni masu yawa, ba ma Annabi Musa ba kawai, ya aiko musu da manzanni daban-daban. To kun ga wannan, su Yahudawa suna da addini, suna da annabi, suna da ainihin littafi da suke karantawa. Sai dai sun canza addininsu, sun canza littafinsu, sun canza dukkanin abin da Allah ta'ala ya saukan musu daga wurinsa. An gane ko? To Allah ya ce su wa'annan mutanen Yahudawa kenan ba sa guri, ba sa ƙauna, ba su so, walal mushrikin, haka nan ma mushrikai, su ne waɗanda suke bautar gumaka, waɗanda ba su da addini da Allah ya saukar musu daga Allah, ba littafi da Allah ya saukar musu, ba wani manzo da Allah ya aiko musu. An gane ko? Su mushrikai ne, kafirai ne, ba su da abin bauta sai gumaka kawai. To su karan kansu suna da ƙiyayya da gaba tsakanin musulmi. Allah yake cewa walal mushrikin, haka nan ma mushrikai ba sa gurin an yunazzila alaikum, a saukan muku da wani abu, min khairin, na alkhairi, min rabbikum, daga wurin Ubangijinku. Ba sa son a saukan muku da wahayi, a karanta muku dokokin Allah, a karanta muku abin da Allah ke so, a karanta muku abin da Allah baya so, a karanta muku abin da Allah ke so don ku bi ku yi da'a ku samu aljanna. Ba sa son wannan. Ba sa son a saukan muku da wahayi, a nuna muku ga abin da Allah baya so domin ku guje mishi, domin ku samu rahamar Allah sanadiyar guje ma abin da Allah ya haramta muku. Ba sa wannan. Wallahu yahtassu, shi kuma Allah yana keɓance, bi rahmatihi man yasha, yana keɓance wanda ya so daga cikin bayunsa da rahamarsa. Bi ma'ana yana keɓance wanda ya so daga cikin bayunsa da rahamarsa, ya aiko shi manzo kuma ya aiko shi annabi daga cikin bayunsa. Ba kowa yake ma wannan gadanci ba, ba kowa yake ba wannan matsayin ba. Saboda hakan ga wallahu dhul fadl azim, Allah ma'abuci watan falala ne wanda yake mai girma. Allah shi yake ba da falalarsa ga wanda ya so. Shine Salihul Usaimin rahimahullahu ta'ala yake cewa ma yuhibbul kuffar, kafirai ba su so, min ahlil kitabi wal mushrikin, na daga ainihin Yahudawa da mushrikai, an yunazzila alaikum, a saukan muku, adna min khairin min rabbikum, mafi kankanci na alkhairi daga Ubangijinku. Ba sa so a saukan muku komi karancinsa.
Wanda ya shafi wani umarni ne da Allah zai baku, wanda in kun bi shi za ku samu rahamar Allah, ba sa son a saukan muku da wannan wahayi. Shine malaka cewa adana khairin min rabbikum, mafi kankancin alkhairi daga Ubangijinku, qur'anan aw ilman, ba sa son a saukan muku da wani wahayi na alqur'ani, aw ilman, ko kuma wani ilimi daga wurin Allah, aw nasran, kuma ba sa gurin wani taimako, wata nasara ta same ku daga wurin Allah subhanahu wataala. Suna gurin kullum ku zamo cikin matsala, suna gurin kullum ku zamo cikin musiba, suna gurin kullum ku zamo cikin halin ƙaƙanikai. Ba sa son a saukan muku da wahayin Allah, ba sa son a saukan muku da alƙur'ani, ba sa son a saukan muku da nasara daga wurinsa, aw busharatan, ko kuma a saukan muku wata bushara. Ba sa ƙaunar wannan saboda nuna ƙiyayyarsu daga basu zuwa gare ku. Wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha'u min ibadihi. Shi ko Allah yana keɓance wanda ya so daga cikin bayunsa da rahamarsa, shine bin nubuwati war risala. Yana keɓance wanda ya so daga cikin bayunsa ya ba sa annabci ko ya ba shi manzanci. Wallahu, Allah, zul ata'i, ma'abuci kyauta ne. Allah shi yake ba da kyautar da babu wanda ke baka ita a duniya. Shi yake shine ma'abuci kyauta al-kathiril wasi, kyauta mai yawa kuma mai yalwa, wadda za a baka ita ba ana jin tsoron talauci ba. Duk wani wanda ke baka kyauta bai kai ga Allah ba. Duk wani wanda ke baka alkhairi bai kai ga Allah ba. Allah shi yake baka yalwa, ya baka ainihin arziki, ya baka kyauta mai yawa mai yalwa, wadda ba wanda yake iya baka ita a duniya. Allah ya ba mu kyauta daga wurinsa ya Allah. To Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labarin halayen munafukai. Ita wannan ainihin aya ɗaya ce daga cikin ayoyi da suke nuna muna ƙiyayyar Yahudawa daga basu zuwa ga musulmi. Don haka duk inda ka ji Allah na ke cewa ma yawaddu, ba sa gurin ya kawo, domin kalmar yawaddu ana nuhin ƙauna, so. To in ka ji an kawo yawaddu aka kawo mimun nafi bayanta, ana nuhin ba sa ƙauna, ba sa so. An gane ko? Allah tabaraka ta'ala ya sha bayyana mana wannan a cikin Alƙur'ani. Idan ka ji kuma Allah ya ce yawaddu, suna so, suna guri, to sai ka tarar da abin da zai biwa baya musiba ce, bala'i ne suke so ga musulmi. Kamar Allah ke cewa yawaddu alladhina, ma yawaddu alladhina kafaru, yawaddu, can ina Allah ke cewa yawaddu alladhina, yawaddu, inda Allah ke cewa wadda kasirun, wadda kasirun min ahlil kitab. Kaga nan Allah ya ce ma yawaddu, wani wuri kuma sai ya ce yawaddu, wani wuri ya ce waddat ta'ifa. Idan ka ji an ce Allah ta'ala ya ba da labari cewa waddat, to sai ka tarar da abin da zai biyo a baya, abin da suke guri ba alkhairi ne ba, musiba ce, bala'i ne. An gane ko? In kuma ka ji an ce wadda, shi ma idan suka biyo abin da zai biyo a baya, za ka tarar da abin da suke guri ko abin da suke so ba alkhairi ne ba. Wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim, hasadan min indi anfusihim. Wadda kasirun min ahlil kitab, Allah ya ce za ka tarar da da yawa daga cikin Yahudawa suna gurin, suna ƙauna. Kaga an ce ma yawaddu, saboda me? Abinda ba sa guri akan ku alkhairi ne, nan kuma abinda suke guri akan ku sharri ne, bala'i ne. Wadda kathirun min ahlil kitab, so da yawa da yawa daga cikin Yahudawa suna gurin law yaruddunakum, inda za su mayar da ku kuffaran kafirai, min ba'di imanikum, bayan kun yi imani. Kaga suna gurin su mayar da ku kafirai, ku kafirce ma Allah, don hakan shi suke guri. Amma abin da yake na alkhairi sai Allah ya ce ma yawaddu, ba sa guri. Wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran. Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, ba komai suke gurin ku koma kafirai ba, ku koma maƙiyan Allah. Don hakan ga suke yaƙar ku ba dare ba rana, suna yaƙar ku directly, suna yaƙar ku indirect, suna muku gazo da fikiri.
An gane ko? Suna yaƙar tunaninku, suna yaƙar addininku, suna yaƙar ɗabi'arku, domin kawai su ga cewa kun koma kafirai bayan can da kuna da imani. Shine gurin arna, shine gurin kafirai, shine gurin Yahudawa. Allah ya kare. A wani wuri ma Allah ya ce, wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum ba'da imanikum kuffaran. Ba'da imanikum kuffaran ko? Allah ke cewa sun yi guri ko suna guri su Yahudawa, ku koma inda za ku koma kafirai bayan kun yi imani. Wurare daban-daban Allah yana gaya mana cewa gurin kafirai, gurin Yahudawa su ne su mayar da ku kafirai. Walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahu. Bayan da Yahudawa da Nasara za su yarda da ku musulmi, su yi imani da ku, su so ku, su ƙaunace ku, har sai kun yarda da addininsu, kun dawo kun zama ku ne irinsu, ɗabi'unsu ɗabi'unku irin nasu, addininku irin nasu, halayenku irin nasu, sun yaƙe ku, sun mayar da ku kafirai, sannan kaɗai ne za su amince da ku. Amma in ba wannan ba, ba yadda za a yi kafiri ba Yahude ya ji yana son ka a rayuwa, yana ƙaunarka. Allah ya kare mu. Wallahu dhul fadl al azim, Allah ma abuci falala ne mai girma. Na'am, Allah yake cewa:
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها.
Na'am.
ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟
Na'am.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير؟
Na'am. Allah yake cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah yake cewa ma nansakh min ayatin, ba za mu shafe wata aya ba daga cikin ayoyin da muka saukar, aw nunsiha, ko kuma mantar da ita, face na'ti bi khairin minha, sai mun zo da mafifici daga wannan ayar da muka shahi, aw mithliha, ko kuma mu kawo kwatankwacin ayar da muka shafi. Wato wannan aya tana daga cikin ayoyi da malamai suka ce take tabbatar da hukuncin annasikh wal mansukh, hukuncin ayar da aka shafe da wadda ta shafe wadda aka shafe. Ma'ana wannan aya ta tabbatar da hukuncin nasku, shine Allah ya saukar da wani hukunci a cikin iliminsa da hikimarsa da adalcinsa, ya ga cewa ya kamata ya shafe wannan hukunci, sai ya shafe wannan hukunci, sai ya kawo wani hukunci wanda ba wancan hukuncin da ya tabbatar ba, sai ya tabbatar da wani hukunci bayan wancan da ya shafe. Shine abin da malaman ulumul Qur'an suke tabbatarwa na annasikh wal mansukh. An gane ko? To shi wannan nasku malamai suka ce kala biyu ne. Akwai lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake shafe rubutu, amma kuma hukuncin yana nan a cikin littafin Allah, ba a shafe hukuncin ba, amma za a shafe aya, a karanta aya a ce wannan aya an shafe ta. Wa ya shafe ta? Sai a kawo aya da ta shafe wannan ayar. Akwai lokacin da za a shafe hukunci kawai, an gane ko? Hukunci kadai za a shafe, amma ayar tana nan ana karanta ta a cikin littafin Allah. Shine nashu al-hukmu, shafe hukunci a tabbatar da rubutu a cikin aya. So da yawa ake karanta aya a cikin Qur'ani sai a ce wannan aya mansukhiya ce, kamar ayar wasici da aka saukar da ita, an saukar da ita ne gabanin a saukar da ayar gado. Daga baya sai aka saukar da yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn. Malama suka ce to waccan aya ta wasici an shafe ta, Wace aya ta shafe ta? Wannan aya ta yusikumullahu ta bayyanar da wato yadda za a raban gado. Farko wasici ne kawai, idan za ka mutu sai ka bar wasici cewa dukiyarka da ke wuri kaza, in ka mutu a bawa ne, a bawa ne, a bawa ne, a bawa ne. Ka yi wasicin dukiyarka gaba ɗaya kafin ka bar gidan duniya. An gane ko? Haka ake yi kafin saukar da ayar gado. Daga baya sai Allah ya saukar da ayar gado, yusikumullahu fi auladikum lidhakar mislu hadhal unthayni. Sai malamai suka ce an shafe waccan aya ta gado. To wannan kun ga an shafe hukunci, amma aya tana nan ana karantawa a cikin Qur'ani. Akwai lokacin da za a shafe aya kwata-kwata ba ta cikin Qur'ani, amma hukunci yana nan. Suka ce kamar ayar take nuna cewa ash-shaykhatu ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zaniya farjumuhuma. Tsoho namiji da tsohuwa mace idan suka yi zina, farjumuhuma, to a jefe su. Kun ga babu wannan aya rubuce a cikin Qur'ani. Ayar ta zo a cikin Qur'ani, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, ko? Wannan ita ta zo a cikin Alqur'ani, tana bayyanar da hukuncin bulala ga mazinaci namiji da mazinaci mace. Sai aka ce wa'annan ana nufin wanda ba su yi aure ba, amma wanda ya aure, mace ko namiji, in suka yi ainihin zina za a ainihin jefe su. Ina ayar? Ba ayar cikin Qur'ani, amma hukuncin na rubuci. Kun ga wannan an shafe rubutu, amma kuma an tabbatar da hukunci. To wannan yana daga cikin abin da Yahudawa suke suka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan aka saukar da aya ana aiki da ita, sai kuma a saukar da wata aya a shafe wannan aya, sai a saukar da wata. To wannan sai ya zama abin suka, sai ya zama abin tsegumi a cikin bakunan makiya Allah, bakunan kafirai, bakunan Yahudawa, wani kauli ma hadda munafukai daga cikin musulmi. An gane ko? Kamar abin da ya faru na tahwilil qibla, juyar da alqibla. Kahin zakkuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowane annabi daga cikin annabawa da suka zo suna dibin Baitul Maqdis ne, ita ce matsayin alƙibla. Kowa in zai sallah zai dibi Baitul Maqdis. Wayanda ke birnin Makka za su dibo Sham. An gane ko? Ita ce asaiti da Baitul Maqdis. Haka sauran annabawa tun daga Annabi Nuh, Annabi Adam, Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Isma'il da sauran annabawa gaba ɗai, in za su yi ibada, za su yi sallah, za su dubi Baitul Maqdis. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma yayi wasu kwanaki ko watanni da yake dibin Baitul Maqdis a matsayin alƙibla. Ana nan sai Allah ya saukar da aya cewa daga yau ya bar dubin Baitul Maqdis. An shafe wannan hukunci. Don haka wannan sai ya zamanto abin tsegumi. Sai almurjifun, masu tsegumi, suka ɗauka suka yayata, suka yi ta ainihin sukar manzan Allah da muminai cewa wai duk kowane annabi da ya zo yana dubin Baitul Maqdis, wai shi ya ce an saukan mai da aya ta hana shi dubin Baitul Maqdis. Amma ga annabawan Allah da suka wuce, kowa ne yake dubi. Don haka wannan sai zama abin tsegumi, aka ta yaya taya. Wannan ya zama damuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma shi tunda ya san Allah ya ce ya bar dubin Baitul Maqdis, to yana da yaƙini da tabbaci cewa Allah ta'ala zai saukan mai da aya da take nuna, take ba shi umarnin inda zai huskanta a matsayin alƙibla. Allah ba zai bashi haka ba. Don hakan ga sai Allah tabaraka aka ɗauki lokaci, sai Allah tabaraka wa qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha Fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Allah ce qad nara taqalluba wajhika fi sama. Haƙiƙa mun ga kai kawan huskarka a cikin sama. Mun ga yadda kake jujjuyawa kana kallon sama, kana ta jiran a saukar da wahayi domin ya baka umarnin inda zaka duba. To kai haƙuri. Falanuwalliyannaka, lallai haƙiƙa za mu juyar da kai, za mu umurce ka ka dubi wata alƙibla tardaha, wadda kai da kanka ka yarda da wannan alƙiblar. Nan take sai Allah ce fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Daga yau ka juyar da huskarka ka riƙa kallon masallacin Allah mai alharma wanda ke birnin Makka. Awwala baitin wudi'a lin-nas, farkon ɗaki, farkon gida da aka fara gina ma Allah a doron ƙasa shine Baitul Haram, shine Ka'aba. To wannan ɗakin, fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka huskantar da huskarka ta riƙa kallon ɗakin Allah mai alhurma, don kada al'umma su ce ai manzon Allah ne kawai aka umarta da wannan aiki. Sai Allah ya ce wa haythu ma kuntum, kuma duk inda kuke, ku al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a duk inda kuke, fawallu wujuhakum shatrahu, ku huskantar da huskokinku can ɓangaren ɗakin Allah mai alhorma. Da saukar da wannan aya sai damuwa ta cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka nan take sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da yin sallah yana kallon Baitul Haram, yana kallon ɗakin Allah mai alhorma. A wannan lokaci akwai wasu bayan Allah, akwai sahabbai a masallacin Quba. Nan take sai manzon Allah ya aika musu ɗan aike cewa ya zo ya gaya musu cewa Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikin dare, kuma ga inda ya yi umarni a duba a matsayin alƙibla. Shi ne mallawa da ke cewa sai ga wani id'atihim atin, sai ga wani ɗan saƙo ya zo musu. Faƙala, sai ya ce lalle ku sani a cikin wannan dare an saukan ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aya. Haƙiƙa an umarce shi da ya dubi Ka'aba a matsayin ita ce alƙibla. Lokacin da wannan ɗan aike ya zo, ya tarar da mutanen Quba suna sallah a sallar asuba, kuma suna dibin can Baitul Maqdis. Don haka nan take suna jin wannan saƙo, sai limamin da yake gabatar da wannan sallah sai ya juya ya dubi ainihin watan ɗakin Allah mai alharma. Su ma waɗanda ke bayansa suka duba, suka juya, suka dubi ainihin watan ɗakin Allah mai alharma. To wannan shine farkon ayar ta sauka tana shafe wani hukunci ta tabbatar da wani hukunci. Allah ya shafe dubin Baitul Maqdis kuma ya tabbatar da a dubi ɗakin Allah mai alharma. Don hakan sai zamanto wannan shine abin tsegumi a wurin kafirai, a wurin musamman Yahudawa. Amma kuma malamai suka ce sun manta da cewa su kansu Yahudawa irin wannan ya abku a cikin addininsu, ya abku a cikin littattafansu, kamar yadda wani magabaci yake cewa wa qad waqa'a an-naskhu fi kutubil yahud. Lalle shafe hukunci ko a shafe rubutu a tabbatar da hukunci, ko a shafe hukunci a bar rubutu, ya abku a cikin littattafai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, musamman ya saukar ma Yahudawa, ya saukar ma annabawan da Allah ya ainihin aiko a cikin Yahudawa. Ya ce daga cikinsu, kamar yadda irin wannan ya abku a cikin addinin Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Daga farko an halatta mai tazwiju banatihi, ya halatta ya auri ‘ya'yansa na cikinsa. Farkon shari'arsa an saukar da wannan hukuncin. Daga baya kuma sun hurrima, sai aka haramta ma Annabi Adam ya auri wato ainihin 'ya'yansa. An ce farko a lokacin da 'ya'yan suna da ƙaranci, sai zamanto ga maza ga 'ya'ya, kuma dukkaninsu shi haihe su. Don haka sai yana haɗa auren waccan da wannan, ubanku guda, mahaifin guda, amma kuma sai a haɗa aurenku. Musulunci ya haramta, ya halatta mai wannan a farko. Daga baya kuma lokacin da tafiya ta yi tafiya, aka samu zuriya ya yaɗu, sai aka haramta mai wannan hukunci. Kama ahalla, kama abaha li Nuhin, kama yadda aka halatta ma annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ba'da khurujihi min as-safinati, bayan ya fita daga wannan safina, wannan jirgin ruwan wanda ya zama sanadiyar halakar da al'umma. Lokacin da yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi kira, yayi kira zuwa ga fahimci addinin Allah, a bauta ma Allah shi kadai. Abin ya kai inda ya kai, ya ɗauki shekaru 1000 ba ƙwara 50. Daga nan yayi addu'a, yana cewa rabbi la tadarni, rabbi can cikin sautin Nuh, la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. A lokacin da yake yin wannan addu'a yana cewa ya Allah, ya Ubangiji, kada ka bar wani ɗaya daga cikin mazaunin gida wanda yake kafiri, domin idan ka bar su lalle ba za su haihuwa komai ba sai kafirai. Yayi addu'a, yayi roƙo, sai Allah tabaraka ta'ala ya kira ruwan sama da ruwan ƙasa. Ya sama'u aqli'i ma'iki wa ya ardu ya ardu mli'i ma'iki ko?
Ya sama'u aqli'i wa ghida al-ma'u.
Eh, a wannan ƙarshe kenan. Allah da ya kira sama yace ta sako ruwa, wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. A ƙarshe ruwa suka zo na sama da ƙasa suka haɗe, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya umarci annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da ya ɗauki waɗanda suka yi imani ya saka cikin waɗannan ainihin wannan jirgin. Allah ya halakar da waɗanda ya ƙaddarta da halakawa suka halake. Bayan Allah ya halakar da su, annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya dawo an halatta mai dukkan abin da ke cikin teku, duk abin da ke rayuwa a cikin teku an halatta masa, ba a ainihin iyakance mai komai ba. Daga baya kuma sai aka shafe wannan hukuncin, aka halatta mai wasu ababe, aka haramta mai wasu ababe. Kaga shi ma wannan wani naski ne, wani hukunci ne na annasikh wal mansukh da ya sauka a cikin addini na annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Haka nan ma irin wannan ya abku, an halatta wa bani Isra'il auren ukhtain, ya da ƙauna ko wa da ƙauna, magaji ya auri ƙaunarsa. A cikin addinin bani Isra'il an yi wani lokaci da aka halatta musu wannan, an yarje musu wannan, wa ya auri ƙauna, ƙauna ta auri magajinta, uwa guda uba guda, kamar yadda can farko an halatta ma annabi Adam. Daga baya ‘ya'ya suka yadu aka haramta masa wannan. To su ma addinin Isra'il an halatta masa wannan farko. Sun mahurrima fi taurati, sannan daga baya kuma attaura ta zo aka haramta musu wannan. Shi ma wannan naski ne, hukunci ne na a saukar da wani hukunci daga baya a shafi. Ashe kenan ba zai zama abin suka ba a addinin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku Yahudawa da kuke yadawa, kuke suka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan ba abin suka ne ba, domin hatta a cikin addinin ku akwai irin wannan hukunci. Haka nan ma ya tabbata annabi Ibrahimu alaihi salatu wasalam shi ma ai an halatta mai daga farko ya yanke ɗansa a matsayin dabba ta layya. Ya yi yunƙuri, ya yi niyya ya aiwatar da wannan aiki. A ƙarshe kuma Allah ya fanshi wannan ɗa da ainihin saukar da abin yanka mai girma, kamar yadda Allah ya ba mu labari. Shi ma wannan wani hukunci ne Allah ya saukar, daga baya kuma aka shafe wannan hukuncin. Kai mala yake cewa dai ire-iren wa'annan hukunce-hukunce na a saukar da hukunci daga baya a shafe, Ya abku a cikin addinai daban-daban, ba addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kawai, addinai da dama wato an tabbatar da wannan. Daga baya sai a shafe kuma a saukar da hukunci wanda ba wannan ba. Don hakan ga hukunci na nas ba hukunci ne kawai da ya zo cikin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa ma nansakh min ayatin, ba za mu ainihin shafe wata aya ba ko wani hukunci da muka saukar, aw nunsiha, ko kuma mu ainihin mantar da wata aya da muka saukar. Domin Ibnu Kasirin ya ba mu labari cewa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai wasu bayan Allah guda biyu, duk abin da aka saukar na Alƙur'ani suna haddacewa, kuma suna ƙoƙarin muraji'ar abin da suka haddace, suna ƙoƙarin su karanta abin da suka haddace bayan su haddace shi. Wata rana sai suka zo suna bita, suna hardar, suna kwankoma abin da suka haddace. Sai suka zo kan wata aya, suka yi ta ƙoƙarin su karanta wannan aya, wannan aya ta shafi, aka mantar da su ita. Suka zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka kai koken wannan matsala tasu, cewa sun haddace wani abu daga cikin Alƙur'ani, amma sun yi sun yi su karanta wannan abin, amma kuma sun kasa karanta shi. Sai manzon Allah ya bayyana musu cewa ai wannan tana daga cikin ayar da aka shafe, don haka Allah ya mantar da su ita. Sai malamai suka ce shine ma'ana aunun siha, ko kuma mu ainihin mantar da wata aya daga cikin ayoyin da kuka haddace, saboda Allah ya riga ya shafe hukuncin ta, ba za a yi aiki da ita ba. To kowanne daga cikin abin da Allah tabaraka ta'ala ya yi, ya shafe ko ya mantar, Allah ce na'ati bi khairin minha, to za mu zo da mafi alkhairi daga abin da muka shafe, ko mafi alkhairi daga abin da muka mantar da kushi, aw mithliha, ko kuma kwatankwacin abin da muka shafe. Kenan wannan ya tabbatar da a cikin hikima ta Allah, Allah yana iya saukar da hukunci, sannan kuma daga baya ya shafe hukuncin, ya saukar da wani hukunci wanda yake so. Duka wannan hikima ce ta Allah. Salihu al-Usaimin yake fassara mana wannan aya cewa ma nubaddil min ayatin, ba za mu canza wata aya ba, aw nuzilha, ko kuma mu ainihin gusar da ita, min alqulubi, daga cikin zukatan bayan Allah, wal azhan, da kuma ƙwaƙwalan bayan Allah, face na'ati bi anfa'i lakum minha, face sai mun zo da mafi amfani gare ku sama ga wadda muka mantar da ku ko kuma muka shafe muku. Idan kaga Allah ya saukar da aya, to lalle babu shakka Allah zai saukar da wani hukunci wanda ya fi wancan da ya shafe. Wannan hikima ce ta Allah da Allah yake nufi da bayonsa. Aw na'ti bi mithliha, ko kuma mu zo da kwatankwacin irin wannan abin da muka shafe, fit taklifi wa thawab, mu zo da kwatankwacin abin da muka shafe wajen abin da muka kallafa ma bayu aikata, ainihin watan aikin da muka umarce su da shi, mu zo musu da irin kwatankwacin wannan aikin, aw thawab, ko kuma mu zo musu da kwatankwacin sakamako na lada irin abincin da muka shahe. To wannan abin da muka zo da shi yanzu, idan ka aikata shi, za ka samu irin ladar da za ka samu idan ka aikata wancan aikin da Allah shahi. Wannan hikima ce ta Allah. Walakin malai ce sai dai wali kullin hikimatin, kowanne daga ciki idan muka aikata akwai hikimar da ta sa muka aikata wannan. Alam ta alam, baka sani ba ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, anta wa ummataka, kai da al'ummaka ba ku sani ba, annallaha qadirun, Allah mai iko ne akan komai, la yu'jizuhu shay'un, ba abin da yake buwayar Allah. Ba ku sani ba da kai da al'ummaka ya kai Annabi Muhammad, wannan tabbaci ne. Da kai da al'umma kun sani lalle Allah mai iko ne akan komai, yana da iko, babu abin da yake buwayar Allah. Don haka idan kun ga Allah ya saukar da wani hukunci, ya shafe wannan hukuncin, to wannan cikin iko ne na Allah da kaddarawarsa kuma da kasancewarsa ba abin da yake buwayarsa. Kuma wannan abin ba zai zama abin cegumi ba, ba zai zama abin cece ku cece ba, kamar yadda yake faruwa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka shahi alƙibla. Allah yake cewa alam ta'lam.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allah ya ce alam ta'lam, wannan takrar ne, an sake konkoma al'amarin ne don ka gane Allah shi adda iko kuma shi adda hikima da yake nufi ga bayunsa, kuma babu abin da yake buwayar Allah. Alam ta'lam anna Allah, baka sani ba lalle Allah lahu mulku samawati wal ard, shine adda mulkin sammai da ƙasai, shi yake da iko, shi yake da ilimi, shi yake da ainihin tasarrufi akan abin da ke cikin sammai da ƙasai. Don haka ya ga damar ya saukar da wani hukunci a cikin ƙasa ga bayunsa don shi adda iko a kansu, kuma in ya ga dama sai ya shafe wannan hukuncin, ya saukar da hukuncin da ya ga shi ya fi dacewa ga su bayun nashi. Don mi? Shi adda mulkin sammai da ƙasai, shi adda iko a kansu, shi adda tasarrufi a kansu. Wa malakum min dunillahi, ba ku da wani koma bayan Allah wanda ba Allah ba, min waliyin, wani majibinci ko masoyi, wala nasir, kuma ba ku da wato wani mataimaki wanda zai taimakon ku game ga Allah subhanahu wata'ala idan ya nufi ya saukar da wata azaba ko wani bala'i a kanku. Ba ku da wani wanda ke kare ku, ba ku da wani masoyi wanda zai hana Allah ya saukar da azaba ta gare ku. Amma alimta ya Muhammad, baka sani ba ya annabi Muhammad, anta wa ummatak, kai da al'ummaka, anna Allah ta'ala huwa al-maliku, cewa Allah shi adda iko, al-mutasarrifu fi samawati wal ard, wanda yake shi adda tasarrufi, shi ke kai kawo, shi ke jujjuyar da abin da ke cikin sammai da ƙasai. Duk yanda ya so haka yake faruwa. Ya fa'alu ma ya sha'u, yana aikata abin da yake so, wa yahkumu ma yuridu, kuma yana hukumta abin da shi Allah yake nufi, ba abin da kai dan adam kake nufi ba. Don haka in Allah ya hukumta abin da yake so ga bayunsa, to abin da yake wajibi kawai bawa ya bi, ya yi da'a, ya yi biyayya, sai ya samu sakamakon da'arsa da biyayyarsa ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar na hukunci. In ko ya kangare, ya ƙi biyan umarnin, to sai ya zama a ƙarshe musiba ce gare shi, kuma bala'i ne gare shi, kuma azaba ce gare shi. Don haka Allah shi adda wannan, wa yahkumu ma yuridu wa ya'muru ibadahu, kuma shi Allah shi yake umurtar bayunsa game da abin da yake so su aikata. An gane ko? Abin da duk ya so shi yake umurtar bayunsa su aikata wannan abin. Don Allah shi ya halice ka, kuma shi ya ainihin aje ka ka zama bawa gare shi, don ka zama mai biyayya ga abin da duk ya umarce ka akan shi. To shi yake umartar bayunsa, wa yanhahum, kuma shi yake hanin su ga dukkan abin da ya so. Kaifa ma sha'a, ya hane su gwargwadon yadda ya so. Wa alaihimu ta'atu wal qabul, idan ya hane su wajibi ne su hannu, idan ya umurce su kuma wajibi ne su yi da'a, wal qabul, kuma wajibi ne su karɓi abin da Ubangiji subhanahu wataala ya umurce su da shi. Ba su da zaɓi, ma kana lahumul khiyara, ba su da zaɓi su bayu, duk abin da Allah ya ce su yi su shine za su yi, abin da kuma ya hana su shine za su hannu. In ya umurce su suka umurtu suka yi da'a, za su samu sakamakon da'a da suka yi. Allah zai saka musu da gidan aljanna. Idan ko suka ƙi, kuma a ƙarshe ya saka musu da gidan wuta. Kan wannan ya halicci aljanna, ya halicci wuta. Don in yayi umarni an yi da'a, to ya kaka gidan aljanna. In ko ya hana ka, ka ƙi hannuwa, to kuma akwai gidan da ya tara da maka. Fa in yatawallahum, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya jibince su, wala nasira, ba su da wani mai taimako, yamna'uhum min adha'a. Fa in afau, idan suka saba ma Allah kenan ko, Falaysa li ahadin min dunillahi min waliyyin. In har suka saba ma Allah cikin abin da Allah ya umarce su, to ba su da wani wanda ba Allah ba min waliyin, wani majibinci ko masoyi, ya tawallahum, wanda zai karɓe su, zai jibince su, zai ƙaunace su ƙauna irin ta Allah, ya hana su azaba. Wala nasira, kuma ba su da mai taimako, yamna'uhum, wanda zai hana su, min azabillahi, daga huskantar azabar Allah. Abinda kawai ke hana su shiga azabar Allah shine bai umarnin Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Allah yake cewa: Am turiduna.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Na'am. Yana daga cikin ɗabi'ar Yahudawa da waɗanda suka yi kamantakekekiya da su, suka yi kama da su, shine yi ma annabawan Allah tambaya ta tu'annati, tambaya ta kangara, tambaya ta girman kai. Su yi tambaya ga abin da Allah bai saukar da shi ba, saboda ƙoƙarin ƙure annabawan Allah, saboda ƙoƙarin ƙure manzannin Allah. Wannan ita ce babbar ɗabi'ar Yahudawa. Don haka suka taima Annabi Musa ire-iren waɗannan tambayoyi. Ya Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin. Ya Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Suka taya Musa tambayoyi na izgili: ba za mu yi imani da kai ba sai ka nuna mana Allah, ba za mu yi kaza ba, ba za mu yi kaza ba. Suka yi taima ainihin annabin Allah Musa tambayoyi daban-daban. Suka yi ma Annabi Musa tambaya, suna neman a bayyana musu wa ya kashe dan uwansu. An samu wata rana wani bawan Allah daga cikin bayunsa ya kashe wani bawan Allah, saboda ƙoƙarin yana da arziki, yana da dukiya, tunanin cewa idan ya kashe shi zai ci wannan dukiyar. Don haka sai ya zo ya kashe shi. Ya je kashe ainihin, wato ainihin kawunsa, da tunanin cewa zai ci dukiyarsa a matsayin gado. Kuma ya ɗauki gawar wannan bawan Allah ya kai garkar wani bawan Allah wanda ba shi ya kashe wannan bawan Allah ba. Safiya ta waye, aka tarar da gawar wannan bawan Allah bakin garkar wannan mutum. Don hakan ga suka ruga da gudu, suka je inda Annabi Musa alaihi salatu wassalam, suka ce: "Ya kai Musa, ka roƙan mana Ubangijinka ya taya mana da wannan bawan Allah, ya bayyana mana wa ya kashe shi, don ana ainihin tunkuɗaɗɗeniyar juna da wannan mutuwar wannan bawan Allah. Wannan ya ce wane ya kashe shi, wancan ya ce a'a, wane ya kashe shi. Wannan ya tunkuɗa ma wannan, wannan ya tunkuɗa ma wannan." Don haka a ƙarshe aka ce: "Kai, abin da ya kamata, bari mu koma inda Annabi Musa ya bayyana mana wa ya kashe wannan bawan Allah, ya roƙan mana Ubangiji ya bayyana mana wa ya kashe wannan bawan Allah." Suna zuwa inda Annabi Musa suka tambaye shi. Musa ya ce: "To, ku je ku yanka naggi. Allah ya ce in gaya muku, ku je ku yanka naggi." Da sun yanka kowace irin naggi, Allah zai ba su amsar wanda ya kashe wannan mutum. Amma saboda yawan tambayoyinsu na tu'annati da ƙoƙarin ƙure annabawan Allah da manzanni, suka yi ta yin tambayoyi, aka wahala su. Suka yi ta yin tambayoyi, in suka yi ta wannan tambaya a ba su wannan, in suka yi wannan tambaya a ba su wannan, har a ƙarshe dai suka cimma sawaba. To, yawan tambaya da niyyar inadi, ma'ana kangara, ka yi ba da niyyar sanin shari'a ba don ka yi aiki da dokar Allah, wannan bai dace ba. Saboda hakan ga aka zargi yawan tambayoyi waɗanda ba sa da ma'ana, waɗanda kuma ake yi ba da niyyar ƙoƙarin fahimtar addini ba don ka yi aiki da dokar Allah. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa. Shi ne sa a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya yi tambaya ga abin da Allah bai saukar ba, ya ƙure annabin Allah har ya yi tambaya aka saukar da hukuncin wani abin da Ba haramun ne ba aka haramtar da shi. Manzan Allah ya yi addu'a ta azaba ga irin wanda wannan addu'a, wanda wannan tambayar. Don haka tun asali abinda duk ba a saukar da hukuncinsa ba, to ba a cika son ku nare ba wajen yawan tambayar hukuncinsa. Don watakila in kun yi tambaya aka ba ku amsa, sai abin ya zama muku musiba. Don haka Allah ke cewa la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Yawan tambayoyi ta yadda in za a bayyana muku hukuncin Allah akan wannan yawan tambayoyin da kuke yi, sai abin ya bakanta muku rai. Don haka Allah ke cewa am turiduna, shin ko kuna son an tas'alu rasulakum, ku tambayi annabinku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku al'umma Annabi Muhammad, ko kuna son ku tambayi manzanku kama su ila Musa min qabl, kamar yadda aka tambayi Annabi Musa min qablu, gabanin zakkurku. An yi ma Annabi Musa irin waɗannan tambayoyi. Kuna son ku yi ma annabinku irin wannan tambaya ta tu'annati, ta girman kai, ta inadi, kangara, ka yi tambaya kawai don ka ci zarafin masu addini ko ka ci zarafin ainihin shi annabin Allah? Kuna son ku yi wannan ne kamar irin yadda Yahudawa suka wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam? Wannan kamar ana muku ahir ne, ana hanin ku ne, kar ku yi irin waɗannan tambayoyi, irin tambayoyin da aka wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, don kun ga irin halin da suka sabbaba ma su waɗanda suka yi tambaya. Sun yi tambaya wasu lokuta sai da aka some su, aka somar da su, suka mutu, sannan aka sake raya su. Sun ce a gwada musu Allah. Fa akhadhatuhum sa'iqatu, sai tsawa ta kama su, suka some, suka mutu, sannan daga bayan Allah ya sake raye da su. Don haka Allah yake muku ahir, ya ku al'umma Annabi Muhammad, kamar nan ana hana ku cewa kada ku yi tambaya irin tambayar da Yahudawa suka wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam. A ƙarshe kuma tambayoyin suka ja musu musiba. Allah ya ce wa man yatabaddalil kufra bil iman, duk wanda ya canza kafirci da imani, ya ɗauki imani ya bayar aka ba kafirci, faqad dalla sawa'a sabil, haƙiƙa wannan ya ɓace ma'ainihin hanya madaidaiciya, hanya wadda a daidai, tafarki na gaskiya, tafarki na daidai, to ya kauce masa, domin ya ɗauki abu mai tsada, mai daraja, mai albarka, mai matsayi, shine imani da Allah, ya nemi canjinsa da kafirci, abinda shine mafi ƙasƙanci, shine abinda zai sababa maka ainihin azabar Allah da hushin Allah. Ka ɗauko shi ka bayar da imani, wannan hasara ta yi hasara. Irin wannan kasuwanci shine kasuwanci marar riba, shine kasuwanci mai hasara. Allah ya kare mu. Salihu al-Usaimin yake cewa bal turiduna ayyuhan nas, kai barre ku mutane kuna so an tutalabu min rasulikum, ku nema daga manzanku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ashiya'an, ku nemo wasu abubuwa bi qasdil inadi wal mukabara, ta hanyar kangara da girman kai. Ku nemo wasu ababe, ku tambayi wasu abubuwa daga manzanku saboda kangara, saboda girman kai. Kama tuliba mithlu zalika min Musa alaihi salatu wassalam, kamar yadda aka nemi irin wannan daga annabin Allah Musa alaihi salatu wassalam. Wa man ikhtara al-kufra, duk wanda ya zaɓi kafirci ya ku bayan Allah, wa taraka al-iman, ya bar imani da Allah, ya zaɓi kafirci, faqad kharaja an siratillahi al-mustaqim. To wannan.